Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani platform na Naira wanda idan mutum ya shiga link ya kawo shi nan, nan zai zaɓi region ɗinsa, suna masawa, gashi nan sun sa, sai nan mutum ya sa lambar wayarsa, sai nan mutum ya sa password, sai kuma mutum ya ƙara maimaita password ɗinsa a nan ƙasa, sai nan wajen referral code ne gashi nan, sai mutum ya sa nan lambar, sai ya sa sign up. So da mutum ya sa haka shikenan, zai yi rijista a cikin wannan platform ɗin. So gashi nan na yi rijista, gashi nan na buɗe shi, ita ce wannan fuskar da yake kawowa. So duk mai son naira platform wanda zai daɗe, so insha Allahu gashi nan wannan CST miner ɗin nan yana da kyau sosai kuma mai dogon zango ne. So wannan detail ne na notice kawai, bari mu taɓa back. So in muka taɓa back, wannan ita ce ainihin fuskar shi, wato platform ɗin, wanda za ku gan shi kamar haka. So bari ku ga sauran abubuwan da suke ciki. So za ku ga ga announcing nan, platform running, safety, waye da waye. So duk mutum zai iya tsayawa ya karanta abubuwan da ya kamata. So ga su nan dai bayanai ne, in mutum yana so zai iya tsaya ya karanta. So abubuwan dai da za mu yi bayani su ne waɗannan na saman, ga su nan akwai inda aka sa my miner, sai kuma nan CDK ɗin nan, sai kuma nan website ɗinsu ne, sai kuma wajen notification, sai kuma wajen task, sai kuma wajen help guidelines. So su ne waɗannan za mu ɗan shiga shaf shaf mu ɗan yi bayani a kansu. So wannan shi my miner ɗin nan shine in mutum ya sai mashin a nan zai shigo ya ga miner ɗinsa, sai ya taɓa start. In ya taɓa start sai ya fara mining duk 24 hours. To yanzu ba mu siya ba, shi isa kun ga ba zai yi ba. So bari mu koma baya. So sai shi kuma wannan CDK ɗin, shi kuma referral code ne. Idan kana inviting ɗin mutane za su baka wani code, in ka zo ka sa shi a nan, so sai ka yi redeeming ɗin bonus ɗinka da suke bayarwa na referring. Na kuma website ɗinsu ne, wato official website ɗinsu. In mutum ya shiga zai iya ganin duk wani bayanai akan CST mine. So ga su nan dai zaka ga wani bayanai ne duk da haka dai na kamfani. So shine wannan official website ɗin nasu. So kun ga zai daɗe kenan da alama. So sai kuma wajen notice ɗin nan, shi kuma wajen notice, duk wani abu da suke sawa na notice, suna noticing ɗin mutane. So shi ma a nan gurin mutum zai gani inda aka sa notice ɗin nan. So sai kuma nan gurin, wato shine wajen task center. Shi kuma duk kullum in mutum ya shigo ya login zai iya shigowa nan ya signing ne kamar na attendance, shi kuma za su ba shi 4 naira. Kullum in mutum ya login in ya shigo ya kamar signing ne na attendance, in ka zo za ka ga sun baka 4 naira. So kullum za ka rinka samu, shi ma wannan wani extra ne. Sai kuma wajen guidelines ɗin nan, idan akwai wani abu da baka gane ba, so in ka shigo nan za ka ga shi a rubuce, sai ka karanta, to za ka gane, sai ka san yadda za ka yi. So wannan kenan. So sai kuma waɗannan abubuwan na ƙasa, gashi nan a home muke yanzu, mun taɓa mining. So wannan shine machines ɗin nasu da suke siyarwa, wanda in mutum ya siya duk 24 hours zai rinƙa samun income. Za ku ga akwai wannan na 14,500, shi bonus ne, da 19,000 ne suka mayar da shi 14. So sai kuma wannan na ƙasa za ku ga 3500 shine ƙarami, sai wannan mai 9. Ga su nan dai duka za ku gan su kowanne, duk wanda mutum yake so sai ya siye shi. So ga su nan dai kamar yadda kuke gani suna da ɗan yawa. Sai kuma nan wajen wato team ɗin, in mutum ya shigo a nan ne zai ga referral code ɗinsa da kuma referral link ɗinsa, da kuma in ya gayyaci mutane duk a nan zai gaggansu wajen referral wannan. Sai kuma nan wajen mine ɗin nan shine kamar personal center, inda mutum zai ga profile ɗinsa. Za ku ga wannan 4 naira ɗin da na attendance ita kaɗai ce a ciki.
4 naira ɗin nan ita kaɗai ce wacce na samu yanzu tunda ban yi depositing ba. So yanzu sai mu shiga wajen yin recharging, sai mu yi recharging sabida in nuna muku duk yadda abubuwan suke. So ga gurin recharging, no ke wannan wajen, ga su nan waɗannan abubuwan na manta ban nuna muku ba. So duk mutum zai iya shigar su, ga su nan wajen duk dai mutum in ya gansu wajen su canjin password, wajen su message, su language, duk dai ga su nan. So duk mutum zai iya shiga ya ga kowanne yadda yake, ba wani wahala ne da su ba na ganewa. So yanzu wajen recharging ɗin nan za mu shiga nan gurin kenan. So za mu taɓa wajen recharging sai ku ga yadda ake recharging ɗin. A misali mun shiga nan, za ku ga balance ɗinmu. So yanzu ina so zan sa wato 3500, wanda shine minimum ɗin mashin ɗinsu. So kawai sai na rubuta kuɗin a nan 3500, sai na taɓa pay immediately ɗin nan. Wannan ƙasa bidiyo ne na tutorial in mutum bai gane ba. So gashi nan na taɓa, so zai kawo ka nan inda zai nuna ma account number, wato da za ka yi copy, da account narration. So sai mutum ya kwafi account number da komai. Yanzu zan kwafa na je na tura 3500 a cikin wannan account ɗin, sai na uploading ɗin receipt da kuma wannan lambar na sa ta, sai na sa sunana da na tura a wajen nan, kawai sai na taɓa submit. To shikenan, yanzu na je na tura.
Kamar yadda kuke gani, na yo back, na riga na je na tura. So yanzu ina jiran su samun 3500 da na tura musu na recharging. So zan ɗan jira, baya daɗewa, baya fin minti 5 haka, wani lokacin ma ba zai daɗe ba. So in ka ga ya daɗe, sai kai contacting customer care. So gashi na har sun sa min 3500, sai kuma 4 naira da nake da shi shine ya zama 3504. So yanzu zan iya zuwa kenan na sai miner. Kun ga ga balance ɗina yayi appearing. So kun ga ba a ɗau balance ɗin ba tunda sai na sai mashin. So yanzu bari na dawo nan wajen siyan mashin. Gashi nan, zan taɓa wajen rent ɗin nan na wannan 3500 ɗin nan, na taɓa shi. So zan karanta wannan, sai na ce accept. So shikenan, kun ga success. To yanzu na sai mashin kenan na 3500, wanda kullum zan rinka samun 280. So ga notice nan, na yi cancel ɗinsa. Wannan ma bari na yi back. So in na yi back, zai dawo da ni home. So gashi nan, yanzu ina home. Kun ga mai miner ɗin nan. So kun ga miner ɗin da na siya, gashi nan, za ku ga 280 wanda zan dinga samu kullum. So yanzu ba su fara bani ba tukunna sai 24 hours, sannan zan samu 7000 gaba ɗaya. So kamar yadda kuke gani a sama, za ku ga wata 24 hours. To duk 24 hours sai mutum ya zo ya sa start mining ɗin nan, in ba haka ba ba zai samu wannan ba. So dole sai ka zo duk 24 hours ka zo ka taɓa start mining. Yanzu zan taɓa shi, gashi nan na taɓa start mining. So shikenan, ya fara mining. So daga yanzu zuwa 24 hours za su ringa ajiye min duk naira 280, 280, kamar yadda kuke gani. Kuma wannan mai dogon zango ne, saboda za ku ga yanayin kuɗin ma da suke bayarwa. So nan gurin mutum zai karanta ne wajen date ne da kuma time na lokacin da mutum ya yi sai mashin ɗinsa da kuma lokacin da ya fara starting ɗin mashin. So duka anan zai ga wannan bayanai na lokaci, wanda shi ma zai taimaka wa mutum sosai ya gane lokacin da zai dinga mining. So gashi nan na yo back. So shi ne dai bayanan da nake so damun na nuna muku. So insha Allahu sai nan gaba kuma za mu zo mu yi bidiyo akan yadda mutum zai yi withdraw insha Allahu. So kar dai a manta a yi mana subscribing, a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.